Jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, ni sunana AS Muhammad.
Kin koya min sanki da kyautatawarki.
Well, ni abin da fi burge ni shine wato yadda aka samu haɗin kan aikin, kuma yadda aka tafiyar da aikin. An yi shi cikin hikima da kuma basira, saboda kowane ɓangare sun ɗauki nasu responsibilities na aikin. Wato ɓangare na masu wuta, na masu sound ne, na kowa da ya aiki shi da yadda ya kamata cikin natsuwa. To ni fitowar da tafi burge ni gaba ɗaya har ta taɓa zuciyata shine lokacin da na shigo cikin gidan iyayen ita yarinyar, nake sanar da su cewa Musaddam Allah ya yi mishi rasuwa. A wannan lokaci yadda suka razana, suka miƙe, sai na ji abun kamar da gaske ne kawai ɗin ni ɗin na kawo maganar mutuwar ne. So wannan scene ina ɗaya daga cikin scene ɗin da ya taɓa zuciyata. Sai kuma wani scene da muka yi a waje da abokin Alhaji ya taho, ya fito mota yana mana kallo, kallon banza irin a wulaƙance ɗin nan, sai na ji kamar ma da gaske ne. Gashi da abokina ne, amma sai na ji kamar jiyan ɗan mangare shi.
Gashi yanzu na rasa ka.
Wal albishir da zan masu kallo shine gaskiya, kar su bari a bar su a baya akan wannan fim mai suna Ragas. Ba don komai ba saboda an yi aiki cikin hikima da ƙwarewa. Sannan kuma ina mai fatan idan wannan fim ya shigo YouTube channel, ku yi ƙoƙari ku kalle shi, saboda za ku ga wasu abubuwa, don kullum ana tafiya zamani yana kuma canzawa da wasu abubuwa na fasaha. Wannan fim insha Allahu za a sake shi ranar sallah, lokacin kowa ya sha ruwa. In ka je masallaci ka dawo, ka ci abinci, ka koshi, ka natsu, sai ka ɗauko wayarka ka buɗe Alolo Hausa TV, nan za ka same mu insha Allahu. Ina muku kyakkyawan fatan alkhairi.